Ka kyautata mu'amalarka da bayin Allah. Annabi ya ce, innama bu'ithu li'utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne na cikita kyawawan ɗabi'u. Kar ka zam mai munanan ɗabi'u, kar ka zam mai munanan halaye. Wajen alaƙa da mutane, mafi tsadan abin da za ka kiyaye a wajen alaƙa da mutane shine hakkokin mutane da yake tsakaninka da su. Hakkokin mutane. Hakkokin mutane da yake tsakaninka da su. Wani zai sayi kayan shan ruwa ya ajiye, a zo a sha ruwa, sai ka samu kuma leburorinsa bai biya su hakkinsu ba. Kaga ai ya buɗe ƙofa ta can ya rufe ta can. A wajen mu'amala da mutane, abu na farko da za ka tsare shine hakkokin mutane a kanka. A cikin mutane, wadda ya fi kowa hakki a kanka shine uwa da uba. Ka kyautata ma iyayenka iyakan kyautatawa, ka kyautata ma iyayenka iyakan kyautatawa, kuma ka yi haƙuri da su kan duk abin da za ka fuskanta na musgunawa daga wajensu. Duk yadda za su musguna maka, ka musguna musu sama da haka sun yi haƙuri. Fala ta kulla kuma ufin. Allah ce kar ka yadda ka yi mita wa iyayenka. Ka kula da iyayenka, ka kyautata ma iyayenka, ka girmama iyayenka, ka tsare kima da darajar iyayenka, kuma ka yi haƙuri da iyayenka. Duk wadda za ka zauna da shi a duniya, in dai ɗan adam ne, hakkinsa a kanka bai kai na iyayenka ba. Jama'a mun ji? Ka kiyaye hakkin matanka, ka kiyaye hakkin 'ya'yanka, don duka Allah zai tambaye ka akan su ranar alkiyama. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma shi abin tambaya ne ranar alkiyama akan wannan kiwo da aka bashi. Ka tsare abubuwan da suka shafi hakkoki, leburorinka ka biya su kafin guminsu ya bushe. Ma'aikatan da suke kasanka ka biya su hakkokinsu, makwabtanka ka ba su hakkokinsu. Wajen mu'amala da mutane, mafi girman abin da za ka tsare shine hakkin waɗanda suke da hakki a kanka. Kar ka bar wadda yake da hakki a kanka ya ja maka Allah ya isa. Jama'a mun fahimta? Ka tsare hakkoki na bayin Allah da yake kanka, ko baka amfanar da su ba, kar ka cutar da su. Mafi munin abin da za ka je gaban Allah da shi kuma abun ya cutar da kai shine hakkin mutane da ka je da shi. Ka zalunci wancan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka walakanta wancan, ka tozarta wancan, ka saci kayan wancan, ka zub da jinin wancan. Wannan matsala ce da za ta hana ka sakat a ranar alkiyama. Sannan duk ayyukan alkhairinka da su za a ɗauka a biya waɗannan miyagun ayyuka. Jama'a mun fahimta? Ka yi ƙoƙari, musamman ɗalibin ilimi, kana ustazu, duk wadda za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala bisa kos naka na addini. Domin ai kowa da kiwon da ya karɓe shi. Kai abin da ka sani mutunci da daraja da sanin ya kamata. In mutum ya maka rashin kirki, kai ka mishi irin kos ɗin da kai ka iya. Idan ka mishi irin nashi, to ya ƙware ka. Domin yanzu karatunsa ne ya ci ba karatunka ba. Mu shirya mu haɗuwa da Allah. Haɗuwa da Allah babban abu ne. Ran da za a tsaida mutum a gaban Allah ba ƙaramar magana ba ce. Lokacin da za a share waje a ce a yi sahu a yi hisabi, a wannan lokacin ne fa annabawa suke cewa nafsi nafsi. To ka duba kai lissafin ka yayi ke a wannan lokacin. Saboda ka shiri ake. Ka kyautata mu'amalanka da bayin Allah, ka kyautata alaƙarka da bayin Allah, ka riƙe alƙur'ani da kyau, ka riƙe istighfari da kyau, ka riƙe tuntuntuni game da mutuwa da abin da zaka taras bayan mutuwa. Wannan duka na daga cikin shiri wajen haɗuwa da Allah. Allah ya sa haɗuwan nan ya zama za mu haɗu ne a fuska na haske. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira.
يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Allah ya ce waɗansu fiskokin a ranar alkiyama suna sheƙi, suna haske. Allah ya ce saboda za su ga Allah. Allah ya sa mu ne, Allah ya yafe mana laifuffukan mu. To sai Allah ya ce
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allah ya ce man kana yuridul izzata, duk wanda yake neman ɗaukaka, yayi daraja, ya zama wani, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to ɗaukaka da daraja da izza ta Allah ce baki ɗayansa. Kenan ba za ka je gun mamanka ka samu ba, ba za ka je gun mai gidanka ka samu ba, ba za ka je ofis ka samu ba. A ina ake samu? Wajen da'a ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man kana yuridul izzata, Allah ya ce duk wanda yake son ɗaukaka, yayi daraja, yayi kima, yayi mutunci, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to ɗaukaka ta Allah ce shi kaɗansa, banda shi ba wanda ya isa ya baka. Jama'a mun fahimta? Waɗansu sun riƙi waɗansu abubuwa, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ce sun riƙi waɗansu abubuwa, abubuwan bauta koma bayan Allah, wai don su samu izza. Allah ce kalla, Allah ce ba za ta samu ba, ba za ta samu ba. Munafukai suka je suka yi ta ƙulle-ƙullensu, suka yi ta haɗa kai da arna, suka yi ta kai kawo wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da musulunci. Allah ce alladhina yattakiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Alladhina yattakiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ce waɗanda suke rikan kafirai a matsayin majibantansu, masoyansu, mataimakansu min dunil mu'minin, koma bayan mu'minin ƴan uwansu. Allah ce ayabtaguna indahumul izza. Allah ce izza suke nema a wajen kafirai yasa suka riƙe su majibantansu, suka bar mu'minan ƴan uwansu. Fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ce to izza ta Allah ce baki ɗaya, arne ba zai taɓa baka izza ba. Ba za ka taɓa samun izza ba. Shi yasa da yawa waɗanda sukan yaudaru da irin waɗannan damammaki sai su ga waɗannan damammaki kamar suna samar da izza, sai a yi ta binsa a baya ana yallaɓoi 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 yallaɓoi. In yayi magana a yi shiru, shi ya ɗauka shi ne yallaɓoi ɗin, bai san kujeran da yake kai ne yallaɓoi ɗin ba. Sai ran da bayi kan kujeran sai ya gane ashe yallaɓoi ɗin da ake gaya mishi kujerar ce.